Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 22 cikin watan Afrilu, shekara 2022. Bugun dutsen kuma, bugun dutsen kuma, inda aka ba mu karatu yana daga littafin Lissafai sura 20 aya 1 zuwa 10. Littafin Lissafai sura 20 aya 1 zuwa 10. Sai dukan taron jama'ar Isra'ila suka zo jejin Zin a watan fari, suka sauka a Kadish. A nan ne Maryamu ta rasu, a nan ne kuma aka binne ta. Jama'a suka rasa ruwa, sai suka taru suka tayar wa Musa da Haruna, suka ce wa Musa, "Da ma mun mutu kamar yadda 'yan uwanmu suka mutu a gaban Ubangiji. Don me ka fito da taron jama'ar Ubangiji zuwa cikin wannan jeji don mu mutu a nan, mu da dabbobinmu? Don me kuma ka sa muka fito daga Masar, ka kawo mu a wannan mugun wuri inda babu hatsi, ko ɓaure, ko inabi, ko rama, ko ruwan da za a masha?" Sai Musa da Haruna suka bar taron jama'a suka tafi ƙofar alfarwa ta sujada, suka faɗi rubda ciki. Ɗaukakar Ubangiji kuwa ta bayyana a gare su. Ubangiji ya ce wa Musa, "Ka ɗauki sandarka, kai da Haruna ɗan uwanka, ku tara jama'a, ku yi magana da dutsen a gaban su ya ba da ruwan da yake ciki. Za ka sa ruwa ya bubugo masu daga dutsen, ta haka za ka ba taron jama'a da garken su ruwan sha." Musa kuwa ya ɗauki sanda daga gaban Ubangiji kamar yadda ya umarce shi. Sai Musa da Haruna suka sa jama'a suka taru a gaban dutsen. Sannan Musa ya ce musu, "Ku kasa kunne, ku 'yan tawaye, za mu fito muku da ruwa daga cikin dutsen nan?" Musa kuwa ya ɗaga hannu ya bugi dutsen sau biyu da sandarsa. Sai ruwa mai yawa ya yi ta kwararowa. Taron jama'a tare da garken su suka sha. Ubangiji kuwa ya ce wa Musa da Haruna, "Tun da yake ba ku gaskanta ni ba, ba ku kuwa tsarkake ni a idon Isra'ilawa ba, to ba za ku kai taron jama'ar nan a ƙasar da na ba su ba." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ayar tunawa da aka ba mu yanzu tana daga inda muka samu karatu, littafin Lissafai sura 20 aya 12. Littafin Lissafai sura 20 aya 12. Sai Ubangiji ya ce wa Musa da Haruna, "Saboda ba ku gaskanta ni ba, ku tsarkake ni a gaban 'ya'yan Isra'ila, don haka ba za ku kawo wannan taro cikin ƙasar da na ba su ba." Littafin Lissafai sura 20 aya 12. Littafin Lissafai sura 20 aya 12. Sai Ubangiji ya ce wa Musa da Haruna, "Saboda ba ku gaskanta ni ba, ku tsarkake ni a gaban 'ya'yan Isra'ila, don haka ba za ku kawo wannan taro cikin ƙasar da na ba su ba." Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Bugun dutsen kuma, bugun dutsen kuma, kaunataccen Ubangiji, a cikin Fitowa sura 17 aya 1 zuwa 6. Fitowa sura 17 daga aya 1 zuwa 6. 'Ya'yan Isra'ila sun ji ƙishirwa, don haka Allah ya gaya wa Musa ya bugi dutsen domin ruwa ya fito daga cikinsa, domin 'ya'yansa su sha. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Fitowa sura 17 nan aya 6, Fitowa sura 17 aya 6, ya ce, "Gashi zan tsaya a gabanka a bisa dutsen Horeb, za ku buge dutsen, ruwa zai fito daga cikinsa domin mutane su sha." Musa kuwa ya yi haka a gaban dattawan Isra'ila. Kaunataccen Ubangiji, kun ga Ubangiji Allahnmu shine fa wannan dutsen. Idan muka dubi Samaila ta biyu sura 22 aya 32, Samaila ta biyu sura 22 aya 32 ya ce, "Gama wane ne Allah sai dai Ubangiji, wane ne dutsen sai dai Allahnmu?" To wannan yana tabbatar mana cewa ya kasance shine Allahnmu kuma shine wannan dutsen. Haka kuma ya kasance da Isra'ilawa cikin tafiyar da ya ɗauko su daga Masar har zuwa cikin jeji. Kuma wannan yana ƙara inganta mana abin da Ibraniyawa sura 13 aya 5 tace. Ibraniyawa sura 13 aya 5 tace mana, "Ku bar zancen ku ya zama mara kwaɗayi, kuma ku yarda da abin da kuke da shi. Gama ya ce, ba zan rabu da ku ba, ko kuwa in yashe ku." Inda Allah ya ce ba zai taɓa rabu da mu ba ko kuma ya yashe mu. Don haka wannan yana tabbatar mana cewa Allah Ubangiji dutsen nan yana bi da mu, yana tafiye da mu kamar yadda muka ga ya bi da 'ya'yan Isra'ila daga ƙasar Masar har zuwa ƙasar alkawari. Ashe tabbas kamar yadda ya faɗa ba zai rabu da mu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatu da muka samu na yau, karatu da muka samu a littafin Lissafi sura 20 aya 1 zuwa 12, littafin Lissafi sura 20 aya 1 zuwa 12, Allah ya gaya wa Musa ya yi magana da dutse. Amma maimako ya yi magana, sai Musa ya buge shi. Bisa ga haka kuma Allah ya yi fushi da shi. Kaunataccen Ubangiji, Allah ya taɓa ba da ruwa ta wurin cewa a bugi dutsen, kuma aka bugi dutsen nan ruwa ya fito. Amma a wannan karon bai ce wa Musa a bugi dutse ba, ya ce a yi magana da dutse. Kaunataccen Ubangiji, ba za a bugi Ubangiji sau biyu ba. Mun riga mun ga kuma mun samu tabbatarwa cewa shi Ubangiji shine wannan dutsen. Ubangiji Allah shine wannan dutsen, kamar yadda muka ga a Samaila ta biyu sura 22 aya 32, idan kuka tuna. Samaila ta biyu sura 22 aya 32, inda tace, "Gama wane ne Allah sai dai Ubangiji, wane ne dutsen sai dai shi Allah?" Dan haka bisa ga wannan fahimta ana gaya mana cewa kada mu zamanto masu bugun dutse. Kuma mun ga cewa da Musa ya buge shi, kuma shi Allah ya yi fushi da shi. Bari Ubangiji ya ɗauke mana rashin biyayya a cikin sunan Yesu. Amin. Da aka bugi Yesu akan gicciye, wato akan kabari, ya ba mu ruwa mai rai wanda shine Ruhu Mai Tsarki. Bayan wannan lokaci sai ya kasance za mu yi magana da shi ne, amma ba wai bugunsa kuma ba. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya sake ya buge shi, wato ya bugi Ubangiji wanda shine dutsen nan, to lalle yana kiran fushin Allah ne. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan sosai a cikin sunan Yesu. Amin. Ibraniyawa sura 6 aya 6, Ibraniyawa sura 6 aya 6 tace, duk lokacin da aka yi zunubi ana gicciye Kristi ne karo na biyu, wato ana sake gicciye Yesu Kristi ne. Haka nan kuma har yanzu a cikin Ibraniyawa sura 10 aya 26 zuwa 7, Ibraniyawa sura 10 aya 26 zuwa 27 ya ce, "Gama idan da gangan muka yi zunubi bayan mun samu sanin gaskiya, to lalle babu sauran hadaya domin zunubai, sai dai tsoron shari'a da hasala mai zafi wanda za ta cinye abokan gaba." Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu daga Ibraniyawa sura 10 aya 26 zuwa 7, Ibraniyawa sura 10 26 zuwa 7, yana mana gargaɗi ne kada mu zamanto masu yin zunubi da gangan akai akai. Ba wai mun yi kuskure mun faɗa.
Shirya, mun kudurta ta kuma mun yi ta. Kada mu zama irin waɗannan, domin idan muka yi haka babu wani hadaya da ta rage domin gafarar zunubai, sai dai a jira a fuskanci shari'a da hatsala mai zafi wanda za ta cinye abokan gaba. Wane ne abokan gaban Ubangiji? Wato duk wanda bai ya biyayya da kalmar Ubangiji, duk wanda yake tsoma hannu cikin zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan bayan an san Kristi kuma jininsa ya wanke zunubanmu, sai kuma muka komo cikin zunubi, to lalle muna kiran fushin Allah ne. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu, amin. Idan muka dubi Misalai sura 26 aya 11, Misalai ko Karin Magana sura 26 aya 11 tace karnuka ne suke komawa ga amansu. Idan muka karanta za mu ga cewa an gaya mana cewa karnuka ne suke koma bayan sun yi amai, sai su koma su tandi wannan amai. Har yanzu Ruya ta Yohana sura 22 aya 15, Ruya ta Yohana ko Wahayi Yahaya sura 22 aya 15 ya ce, gama a waje akwai karnuka da masu shihiri da masu fasikanci da masu kisan kai da masu bautar gumaka da duk wanda yake ƙaunar yin ƙarya. Wannan yana ce mana wurin karnuka yana waje ne. Mutuna ana magana akan karnuka a matsayin su ne sukan yi amai su koma su tanadi wannan aman. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan. Dan haka ana nanata mana cewa karnuka gurin su ita ce waje, wato ba su da gado cikin mulkin Allah. Bari Ubangiji ya ɗauke mana tsotsayin zaman karnuka, mu zama ƴaƴa na Ubangiji a cikin sunan Yesu. Kada mu manta bugu da kari matar da ta zo tana neman warkewar ƴarta, ai Ubangiji Yesu ya ce ba a ɗauki gurasa a bawa karnuka. Ashe warkarwa ma bai cancanci karnuka ba sai ƴaƴan Ubangiji. Bari Ubangiji ya ɗauke mana tsotsayin zaman karnuka cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, kalmar nan da ake ce da ita ja da baya tana nuni ne da tsarin koma baya a hankali kaɗan kaɗan ana koma baya. Dan haka kaunataccen Ubangiji, a bincika rayuwa a gani, shin akwai wasu abubuwa da aka daina yi sa'ad da aka maya haihuwa, wato lokacin da muka ba da rayuwar mu ga Kristi mun tuba, kuma akwai abubuwa da yawa da muka kudura har muka daina yin su. Dan haka ana tambayar mu cewa waɗannan abubuwa, amma a yanzu a hankali ana komowa cikin su. Dakatar da wannan abubuwa nan da nan. Idan mun fada cikin wannan halin, to ana ba mu gargaɗi da umarni cewa mu daina. Kada mu bugi dutsen a karo na biyu. Kada a jawo fushin Allah ga rayuwa, wato kada mu jawo fushin Allah ta wurin koma abubuwa na zunubi da muka bari. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalin mu ga matsayin aiki ne. Matsayin aiki na cewa shin kuna cin gaba ko kuna zamewa baya cikin tafiya tare da Kristi? Kaunataccen Ubangiji, ana mana tambaya ne bisa matsayin aiki. Shin muna cin gaba tafiya tare cikin Kristi ko kuma dai muna dan zamewa baya a hankali a hankali? Wannan shine aka mai da hankali. Bari ya kasance cewa har yanzu muna tafiya ne da Ubangiji Yesu Kristi. Ya ɗauke mana tsotsayin zamewa baya a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu Littafi Mai Tsarki cikin shekara. Har yanzu muna cin gaba da Sarakuna ta Biyu sura 15 zuwa 17. Karatu Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Sarakuna ta Biyu sura 15 har zuwa 17. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana da ta faɗo ranar ƙarshen aikin mako, wato ranar Juma'a. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake jin wata fasarar wasu. Albishir ga kaunatacce mai sauraro. Ziyarar Ubangiji tana zuwa gare mu kasan Sokoto, wato a wannan gu na RCCG Region 18, wato gu na 18. Muna sauraron zuwa Baba Adeboye daga 16 zuwa 17 na wata mai zuwa, wato watan Mayu. Zai zo Sokoto da yardar Allah. Fatan mu da addu'ar mu shine za ku mara mana baya cikin yin addu'o'i domin nasarar zuwansa. Duk wani taimako da za a iya yi ga kaunatattun Ubangiji, a yi mana wannan taimako cikin addu'o'i, cikin bayaswa. Bari Ubangiji Allah ya nuna mana ranar kuma mu more ta cikin sunan Yesu. Amin. Wassalam.
Ko a aji, ko cikin barika, tare da ni. Eh, masoyina. Ko cikin yaki, za ka yashe ni ba, masoyina. Eh, masoyina. Ai na kira sunanka. You heard my voice and you lifted my head. Eh, masoyina. Eh, mataimakona, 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 mataimakona. Ba zan ji tsoro ba, mataimakona, mataimakona. Ba zan ji kunya ba, mataimakona.